Assalamu alaikum ‘yan uwa. Yau za mu yi bayani akan bambancin tsakanin market order da limit order. Sannan zan warware mana bayani game da TP and SL, ma'ana yadda za ka saita take profit da kuma stop loss duk a spot trading. So za mu yi magana akan wannan da wannan da wannan. Amma shi wannan TP/SL ɗin yana da alaƙa da wannan. Zan yi mana bayani daga baya insha Allah. So wannan ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga musamman beginners. Ok, bari mu fara da market order. Market order yana nufin ina so in saya coin ko in sayar nan take yanzu yanzu ba tare da jiran wani farashi ba. Ma'ana ka ba da dama a saya maka ko a sayar da coin ɗinka da farashin da yake a kasuwa yanzu, ko da tsada ko da arha. Alal misali, yanzu haka in ka duba wannan farashin Bitcoin ne. So abin da za ka yi a nan shine idan ka ce a market za ka saye shi, to wannan a current price ɗin sannan da yake 105,798, to a haka za a saya maka shi. Da ka sa iya guda nawa kake so, kawai sai ka danna buy BTC, wannan da kuke gani gashi nan wannan, sai kawai ya saya maka. Instantly zai saya maka da wannan farashin. To amma kila tunda yana 105,769.02, to tunda a kasuwa ne kuma yana canzuwa da wuri, akwai yiwuwar kana saka oda ya saya ma 105,778 ko 779 ko 776, kaɗan dai za ka ɗan samu dai bambanci kaɗan dai. So abu na gaba shine shi limit kuma. Shi kuma limit order kuwa yana nufin sai farashin ya kai wani level sannan ka siya ko ka sayar. Ana amfani da shi idan kana son riba ko kuma ka fi son ka jira kasuwa ta sauka. Bari mu ba mu misali da, bari mu ɗauki Notcoin. Yanzu misali Notcoin gashi nan yadda kake ganin shi, price nashi na kasuwa gashi nan 0.002723 ne. Wannan shi ne. Za ka iya sa buy wannan ɗinka a 0. Misali 022 gaba ɗaya ma 22. So system zai jira har sai farashin ya sauka, maimakon 27 ya koma 22, farashi ya sauka kafin ya saya maka. Ana amfani da limit order idan kana son samun farashi mafi kyau. Ma'ana za ka jira sai ya sauka sai system ɗin ya saya maka already da bari in nuna mana. Ka sa guda nawa, quantity guda nawa kake so a nan, sai ka sa order value ka a nan, sai ya kai ina, in ya kai 22. Idan ka saita shi a nan kawai sai ka yi buy not. Da ka yi order ka zai sauke maka shi a ƙasa, da ya kai 22 kawai zai saya maka. System already zai saya maka da kanshi. Misali idan kana gaggawa za ka iya market order don ka samu coin ɗin yanzu yanzu ka saye shi. Idan ka saye shi, saboda maybe za ka iya samun kasuwa, ka gama analysis kasuwa yanzu za ta tashi ko ta fara tashi, za ka iya shiga a shi market order. Da ka shiga, so za ka ga ya fara nan da nan, ba sai ka jira wani ya saka order shi ba balle a saya maka daidai wannan order ɗin. Sai ka shiga cikin kasuwa. Game da TP and SL, bari mu magana akan yadda za ka saita take profit naka da kuma stop loss duk a lokaci ɗaya. Amma kada ka yi confuse, bari in nuna maka wani abu. A nan in ka duba za ka ga wannan shine ya nuna ma TP/SL. To amma kuma ba da shi za ka yi amfani ba, za ka yi amfani da wannan ne OCO ɗin. Zan yi mana bayani. Shi ma'anar OCO shine one cancels the order. One cancels the order. So idan za ka saita take profit da stop loss naka a nan Bitget, to wannan za ka yi selecting OCO. So da ka yi selecting nashi, Zai kawo ma step na farko shine already dama inda kake buy and sell nan zaka shigo, ka zo ka kasan buy ɗinka, ka yi selecting OCO. Da ka yi, zai kawo maka wayannan abubuwan da kake gani inda zaka cike. So na farko akwai limit price. Shi limit price ɗin shine asalin profit naka da zaka yi taking. Bari nuna mana. Wannan limit price shine profit ɗinka da zaka yi taking. Misali a ce, bari mana misali da Bitcoin. So misali Bitcoin namu gashi nan yana yanzu current price ɗin shi yana 105. To idan muna so a nan a wajen price ɗin nan za mu iya saka 106,580 misali, sai mu bar shi haka 106,580. Wannan shine take profit ɗinmu. So na ƙasa kuma akwai trigger price. Shi kuma trigger price shine wannan shine farashin da idan kasuwa ta zo kan shi, to zai fara shirye-shiryen zai sayar maka. Ma'ana misali yanzu bari mu ce idan Bitcoin ya dawo a 105, mu ce 200, to a nan zai fara shirye-shiryen zai sayar maka, zai amfani da order price. Order price kuma a nan shine ƙarshen inda zai sayar maka. A nan misali idan ya zo nan, to sai ya shirya akan zai sayar maka a nan. Idan ka sa 05, misali 100, wannan kuma ya sayar mana kamar 50, kamar misali rabi. So wannan shine take profit ɗinmu, wannan shine take profit ɗinmu. Wannan kuma idan ya zo nan zai shirya, ma'ana zai shirya maka tsaf ya tsayar maka kasuwa, ya sa maka order akan wannan farashi na ƙasa. Da ya sa maka order a wannan farashin kuma kasuwa tana sauka daidai wannan farashin, kawai zai sayar maka. Da ka gama saita wannan, kawai sai ka danna shi wannan buy BTC order ne zai sauke maka shi. Kasuwa tana zuwa daidai last one ɗin nan, idan farashin yana kai 106 ɗin nan, to zai sayar, ka samu riba kenan. Amma idan ya faɗi zuwa 105 ɗin nan, mai 200 ɗin nan, to zai shirya ya tsayar maka da kasuwa. Sannan yana zuwa wannan na ƙasan 105 100 ɗin, OCO zai aikin shi, one cancels the order, zai sayar maka shi gaba ɗaya. So a taƙaice wannan shine. Idan wannan bidiyo ya amfane ku, ku danna like, ku yi sharing, dan kuma a yi subscribing. Idan kuma akwai masu tambaya da neman ƙarin haske, muna nan, ƙofa buɗe take, za ka iya commenting. Insha Allah za mu samu dama mu ba ku amsa in Allah ya yarda.